Talaka suke so su ne hanya, hanyar daɓe a cikin karkara. Na zagaya ƙasar Dakoro, mutanen Dakoro abin da suke so a musu hanya mai tasowa Dakoro ta je Bermo, ta je Abalak. To wannan alkawalin na ɗauke shi. Mutanen Mayahi suna son hanya wanda za ta taso Mayahi ta je Solitagris, ta je Gandun Goruba, ta je ƙasan Agades. Shawara ta, niyya ta ita ce nan gaba mu buɗe hanya wanda za ta taso daga Maradi ta je Agades daidai, ba sai an je Damagaram ko an je Tawa, insha Allah. Da yarda Allah, uwanmu Najeriya suka kawo hanya ta ƙarfe daga Kano zuwa Jibiya, mu ma za mu yi irin wannan hanya mai tasowa daga Maradi ta je Jibiya domin sufuri da jigila su yi sauƙi. Babbar shawara da na zo muku da ita, ita ce, kamar yadda kuka gan program na President Isufu na kowace shekara a ɗauki wata jiha, headquarter jiha, a mata aiki irin yadda aka ma Maradi kwalliya. To ni, President Isufu ya ma birane aiki, ni za ni tuna da 'yan karkara. Kowace shekara za mu ɗauki jiha, za mu mata hanyar daɓe da lantarki cikin garurukan ƙauye. Wannan gamin Maradi, baɗi Zinder, kuma Tilaberi da Dosso. Kowace shekara mu yi programme spécial domin mu kawo wuta a karkara, domin mu kai hanyoyi a karkara. Wannan ne shawara babba da na zo muku da ita, jama'a. Jama'a, 'yan uwa mutanen Maradi, kun ga shekara 10 President Isufu ya yi aiki. Shekara 10 mun riƙe ƙasa da mutunci. Ga nan littafi na program ɗina yana ƙumshe da shawarwari da za mu yi aiki da su in Allah ya sa jama'a suka yarda suka ba mu ƙuri'unsu. Za mu riƙe ƙasa. Amfani da aka samu shekara 10 da suka gabata, shekara 5 na wa'adin namu za mu lumka sau biyu, sau uku don ƙasanmu ta ci gaba, saboda sanin kowa ne, komi ya daure yana albarka, komi ya daure yana ci gaba. In aka ba ma jam'iyyar PNDS Tarayya da jam'iyyoyi na ƙawance na tare da ita iko, insha Allahu za mu ƙara gina ƙasa, za mu ƙara kwantar da hankalin jama'a, mutane su ci moriya wannan aikin da za a